To mu lura da wa'annan abubuwa. Allah ya sani. A bayan shi sai malai ce mana at-tama'im, sai kuma at-tama'im abu na biyu kenan. Thaniya, abu na biyu at-tama'im layu. Malai ce wa hiya jam'u tamima, jam'i ne na at-tamimatu. At-tamimatu la ya guda, at-tama'im layu da yawa. Daga an kare gefen abin da ya shafi rukuya. Sai ya ce wa hiya ma yu'allafu bi a'naqi shibyan li daf'il ayn. Abinda ake nufi da at-tamima laya, in baka sani ba, yace shine abinda ake ratayawa ko ake sarkafawa bi a'naqi shibyan, a wuyan ƙananan yara, li daf'il ayn, domin tunkuɗe kandun baka baki, shi muke ce ma abin nan kandun baka da Hausa. Wa kad yu'allafu ala al-kibari min ar-rijali wan nisa. Ma zai ce kuma akan rataya ma manya, maza da mata, cikin maza da mata, ba sai yara ɗaya ba. Wani ma za ka gani da laya ta ga wuya, wani za ka gani da karbu ne a ƙugu, kaka har da shikoki da ƙugu ne dama-dama da karbu. Wani za ka gani da dakatai a damce, wani za ka gani ma da yadda ka ce nan yadda kake gani ana ɗora agogo ko abin hannun mata, ka za ka gani da karbu ne ga hannu. Ya aka yi wani ya nasa nasa shi ne tabbata. Wannan duk yana cikin abin gefen layi ba a yi. Wani ba shi aka yi sarƙafa zaure, wani ya gina rami tsakar gida ya sa, wani a ɗaki, wata a gashin kanta tsohon shi ke sa, wata cikin ido, wani ma cikin mota ta ce sarƙafa wani wuri, wani a shago ne, wani kaza, duka ana yi. Duk wa'annan abubuwa su ake kira layu. Da wasu muna da su, akwai layu, akwai karbu, akwai daga, da sanin da mana. Duk abin da ka san ana ratayawa ko ana sarkawa ko ana ɗora ko kaza, yana cikin ba a yi mana rashin sanin shari'a ne, ba a yi mana. Ga muna zuwa. Malam ya ce wa huwa ala nau'ain, ita ma laya nau'i biyu ce. Annau.